Ba na zo don ambaci sunan ɓata mata suna ba ne, Wuzdu ta riga da ta ɓata kanta suna biyo bayan abin da ya faru da ita a jihar Abuja. Ita 'yar jihar Jigawa ce. A labari ya ce ya zo min, ta yau iyayenta ƙarya ta tafi jihar Abuja domin haɗuwa da saurayinta. Bayan ta haɗu da shi kuma ya kama mata hotel suka kwana a ciki har mai afkuwa ta afku, wanda a ƙarshe ya mutu suna tare. Biyo bayan ta ƙoƙarin yayyafa masa ruwa domin ya farfaɗo, bai farfaɗo ba, ta ƙoƙari ta sanar da ma'aikatan hotel ɗin. Inda a daidai nan cikin labarin ta za ku fahimci cewa wannan abin bai taɓa faruwa da ita ba, kuma wataƙila ma wannan ba aikin ta ba ne, amma saboda son abin duniya ta hau motar kwaɗayi, gashi kuma ya sauke ta a tashar wulakanci. Ba na zo nan don na wanke ta ba ne, domin Ubangiji ta ɓata, Ubangiji ne kaɗai zai iya wanke ta, sannan kuma ta ɓata iyayenta domin ta yi musu ƙarya. To a daidai nan zan yi jan hankali ga ƙannena mata da kuma yayuna. Duk abin da kika ga Allah bai baki ba ta hanyar da ya dace, to ki yi haƙuri. Akwai lokaci yana zuwa za ki same shi. Duk abin da kika ga Allah bai baki ba, yana da dalilin yin haka, domin da za ki haƙuri, abin da kika samu ta hanyar haram, da za ki haƙuri za ki same shi ta hanyar halal. Duk da na san waɗannan abubuwan suna faruwa ne biyo bayan irin ruɗin duniya da kuke ganin 'yan social media wasu da dama suna packaging da kuma ƙarairayi da sai sauransu. Wannan yasa kike ganin cewa bari ki ɗauko ki sa ta a cikin rayuwarki ki yi ta a rayuwance. Lallai irin waɗannan hanyoyi da mata suke bi domin samun abin duniya, ƙannena mata da kuma yayuna mata waɗanda hankalinsu yake nema ya bar jikinsu domin samun wani abin duniya da ba zai ishe ka arzikin duniya ba, ku yi haƙuri ku karɓi irin hukuncin da Ubangiji ya muku, sannan ku tsaya ku jajirce wurin ganin yi wa Allah biyayya. Wallahi babu abin da ba za ki samu ba. Mun daga cikin labarin wannan baiwa Allah, na san za ku ɗauki darasi mai nisa, domin a halin yanzu ta sa kanta a bala'i, ta sa iyayenta a bala'i, ta sa duk wani masoyinta a bala'i, domin lissafi a halin yanzu gabaki ɗaya ya ƙwace mata, da an ce a halin yanzu ma tana CID can Abuja. To a ƙarshe dai, ‘yan uwana maza, ƙannena da yayyuna da sa'annina, kuma ku ji tsoron Allah. Lallai irin waɗannan hanyoyi da kuke bi domin raba yara mata daga gidajensu zuwa wani guri domin kaucewa Allah Subhanahu wata'ala, da kuma matan da kuke biyo irin waɗannan tsarin, lallai ku kiyaye, ku ji tsoron Allah a duk inda kuke, domin Allah yana madakata yana jiran kowa da kowa. Domin ina guje muku ranar alkiyama da za ku tashi a cikin mutanen da ba sa gani, ku yi tambaya kuma a maida muku da martanin cewa kazalika tatka ayatina fanasitaha wa kazalika yawma tunsa. Ma'ana kai ma haka ayoyi suka zo maka a gidan duniya, kai kunnen uwar shegu, ma'ana ka rufe idanka, saboda haka kai ma yau ba za a saurare ka ba. Kai co, Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya tseratar da mu, Allah ya kare mu gabanmu da bayanmu, duniya da lahira.